Wannan tasha da kuka shigo a yanzu sunanta Hazaƙa TV. Tasha ce da muka buɗe ta saboda koke na wasu daga cikin mabiyanmu game da abin da ya shafi ilmantarwa. Suna kuka sosai da cewa a Alfurqan Wal Huda TV da an ɗauko karatuttuka sosai da sosai, amma kuma daga bisani an dakatar da yin waɗannan karatuttuka. Me yasa? Suna so a ci gaba da wancan ilimin. To duba da yanayin yadda abin da wancan channel, wancan tasha ta fi shahara kuma mutane suka fi raja'a a kai, mun bar ta a matsayin tasha mai zaman kanta domin sharhi akan al'amuran yau da kullum da ta'aliki akan wasu labarai da rahotanni. Ita kuma wannan tasha mai suna Hazaƙa TV, aikinta guda biyu ne. Aiki na farko shine zallar ilmantarwa. Insha Allahu ta'ala a wannan tasha za mu riƙa kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ni zan riƙa gabatar da wannan tafsiri a wannan tasha insha Allahu ta'ala. Kuma tsarin da za mu bi a wannan tafsiri ba tsari ne irin tafsirin da ake a masallatai na a zo a yi ta dogon sharhi, a yi ta bayani har mai sauraro ya ji ya gaji ba. A'a, tsari ne na za a ɗauko tafsirin wata aya ko aya ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon yadda tsayin ayar yake, a faɗi ma'anoninta, a wayewa da mutane kai, a fito da ainihin yadda mutum zai gane. Ina kwaɗaitar da ɗalibai cewa yana da kyau in mun fassara ayoyi ka riƙe fassarar, sannan kuma ka riƙe ayoyin, ka haddace ayoyin kuma ka riƙe fassararsu. Wannan zai taimaka ma sosai wajen ka koyi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Insha Allah wannan karatun wani tsari ne wanda yake mai sauƙi sosai da sosai. Duk mai son ya sami ilimin addini, musamman abin da ya shafi Ƙur'ani da hadisi da kuma ƙa'idojin da suka shafi wannan ilimi, to yana da kyau mutum ya subscribing a wannan tasha, idan da ƙararrawar sanarwa, dan sani ya like akan wannan bidiyo domin ya yaɗu, don wasu ma masu sha'awa irin wannan su shigo. Da haka aikin wannan channel shine akwai karantarwa, shine tafsiri, karatun hadisi, karatun fiqhu, karatun tauhidi. Insha Allah waɗannan darussa guda huɗu, tafsiri, hadisi, fiqhu, tauhidi, kun ga muna da darasi huɗu. To waɗannan darussa huɗu, wannan tasha mai suna a Hazaƙa TV za ta riƙa gabatar muku da su a cikin kowane sati. Za ta riƙa gabatar muku da su a cikin kowane sati. Ina nufin za mu yi tsara timetable a kowane sati ga karatun da zai zo, kuma kowane darasi yana iya maimaituwa sau biyu a cikin sati. Yana iya maimaituwa sau nawa? Sau biyu a cikin wannan sati. To abin da ya shafi kuma ƙa'idoji na karatu, misali za a iya cewa za a karantar da mutane wato abin da ya shafi usulul tafsir ko abin da ya shafi ulumul hadith ko wasu ƙawa'id dai kamar usulul fiqh. Wannan kuma sai can gaba gwargwadon yadda hali ya ba mu dama ma ɗora. Aikin wannan tasha na biyu shine kawo muku karatuttukan wasu malamai. Sai dai karatuttukan da za mu riƙa kawo muku bai zama dole ya zama za mu ɗauko karatun wani malami full mu baku a wannan tasha ba. A'a, za mu ɗauko karatu na wani malami, sai mu ɗauko wata muhimmiyar gaba wacce take tana da tsada, akwai faɗakarwa a ciki, akwai ilmantarwa, ɗan kilif ne haka za a sako na wannan malami a inda ya yi wannan muhimmin bayani, ba tare da mun yi ta'aliki ko ƙarin bayani ba. Za ku samu insha Allahu ta'ala a wannan tasha. Ta yiwu kuma wata ran ma ana iya samun karatun wani malami complete, ya danganta da dalilan da suka sa za mu ɗora wannan karatu. Kamar yadda kuka fahimta daga bayanai na, shirye-shiryen da za mu gabatar a wannan tasha sun sha bamban da shirye-shiryen Alfurqan Wal Huda TV. Abin da ya shafi ilmantarwa mun dawo da shi nan. Abu na biyu, duk da yake a can na fara karatun Kitabut Tauhid da kuma a Kitabut Tajwid kai, na fara karatun Tuhfatul Atfal da kuma wato wani littafi da yake bayani akan aƙidun 'yan Shi'a, za mu ci gaba a can har sai mun kammala. Amma waɗannan karatuttuka a nan za su ci gaba da gudana. Wayancan guda biyu ma zan ci gaba da yin su a can, saboda ba da jimawa ba na ɗauko karatunsu, kuma ba kowa ne zai fahimci cewa an dawo da karatun nan ba in aka dawo da shi. Da haka za mu kammala a can. To saboda haka kun fa'idantu da cewa wannan channel ya fi ba da muhimmanci wajen ilmantarwa da kuma abin da ya shafi kawo karatuttuka na malamai, saɓanin Alfurqan Wal Huda TV da ta fi mai da hankali akan abin da ya shafi rahoto da sharhi da taliki akan rahoton da kuma kawo muku wato abubuwan da ke faruwa yau da kullum, ko wasu ainihin wato abubuwa da suka faru malamai suka yi magana a kai. To za mu kawo sannan mai sharhi mai ta'aliki a kai, saɓanin ita wannan tasha da abin da ya shafi zallar ilimi da kuma abin da ya shafi fatawoyi da maganganun malamai wanda za mu riƙa kawo muku su ne insha Allah ta'ala. Ina ƙara miƙa godiyata a gare ku da kuke ta kasancewa tare da mu. Yanzu kafin ka sauka, ka duba wajen comment, ka duba can ƙasa inda aka rubuta subscribing, ka danna subscribe a wannan channel, sannan ka duba wajen ƙararrawa ka danna mana a notification all, sannan kuma ka koma can ɓangaren like ka danna like. Wannan zai taimaka wajen bidiyon ya bazu. Muna yi muku fatan alkhairi, sannan muna kwaɗaitar da ku da cewa ku yi share ɗin wannan link na wannan bidiyo. Ku yi share. Ta za a yi mutum ya samu link? Dan ba kowa ba ne ya iya kwafi na link. To zan sanya link ɗin a ƙasan wajen comment. Kana duba inda aka ke yin comment kai magana, ka tofa albarkacin bakin ka, zaka ga na sa link ɗin Hazaka TV kuma ma a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ka shiga ka yi kwafi. In kai kwafi, ka je yan uwanka na YouTube, na Facebook, WhatsApp, duka tuttura musu, ka rubuta musu sunan Hazaka TV, tashar ilmantarwa da fatawoyi na malamai. Yana da kyau kai mana wannan, ko wasu shafuffuka na Facebook ko Instagram da dai gurare da yawa waɗanda za ka iya ba da gudunmawa wannan tasha ta yaɗu. Muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bar zumunci a tsakaninmu, ya sa wannan haɗuwa tamu ta ci gaba da ɗorewa har a gidan aljannar Firdausi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.